To jama'a masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na musamman ko kuma hira ta musamman wadda Jakadiya TV za ta gudanar tare da shugaban makarantar Heritage University College Katsina, wadda ake sa ran kafawa ba da jimawa nan ba. Yanzu dai muna tare da ainihin shugaban nata, wato Dr. Mustapha Abdullahi Bature Radda, wanda aka fi sani dai da Mustapha Radda. Mustapha Radda, Dr. Mustapha Radda, barka da isuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda muka tsara wannan hira, za ku ji daga bakin shi dakta dangane da wannan sabuwar makaranta da ake sa ran kafawa ba da jimawa ba a nan Katsina. Kuma sanin kowa ne cewa makarantu musamman a arewacin Najeriya suna karanci, ba kamar yadda a kudancin Najeriya ya kasance ba, wanda su tuntuni sun saba kafa irin waɗannan makarantu masu zaman kansu domin samar da ilimi ga 'yan wancan sashe na ƙasar nan. Kuma wannan za mu iya cewa wani muhimmin ainihin abu ne ko batu ne wanda su Dr. Mustapha Radda suka so aiwatarwa domin ganin cewa ɗalibanmu sun samu gurabe domin gudanar da harkokin karatunsu yadda ya kamata, domin kuma a samu faɗaɗa ilimin musamman a arewacin Najeriya. So yanzu, Dr. Mustapha Radda, za mu so mu ji ɗan takaitaccen bayani dangane da wannan makaranta ta Heritage University College Katsina da kuke son kafa.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyul karim wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato ita Heritage University College tunani ne wanda muka yi tsakanin abokanai, wanda da ni da wani amini na muka zauna muka yi tunanin wace hanya ce za mu bi mu kau da gap ɗin da ke tsakanin yaran da ke faɗuwa JAMB da kuma yaran da ke zuwa jami'a. Mutum nawa ke zuwa jami'a a shekara, kuma mutum nawa ke faɗuwa JAMB a shekara. To wannan gap ɗin da ke tsakani shine muke son mu ba da gudunmawa wajen kawar da shi. To hanyar da muka bi shine muka yi tunanin establishing private polytechnic. To yunƙurin farko shine a mata suna. Yunƙuri na biyu, su wane ne suke son su kafa ita wannan makaranta? To duk inda fage yake na ilimi, inda kake son ka kafa makaranta ko jami'a don ka ba da tarbiyya kuma ka ba da ilimi, yana da kyau a ce mutumin nan yana da muhallin yin haka. To mu da muka zauna muka yi wannan tunanin baki ɗayan mu bisa tafarki na koyarwa da ilmantarwa muke. Dukkaninmu mun yi aiki a jami'o'i daban-daban, a fage na ilmantarwa daban-daban. Mafarin kenan muka taho da wannan idea ɗin har muka kai halin da muke ciki yanzu. Muka yi mata suna Heritage University College. Abin da ya sa muka yi mata suna Heritage, idan ka kalli slogan na jihar Katsina shine Home of Heritage and Hospitality, sai muka ɗauki Heritage ɗin muka ma jami'an mu suna da wannan slogan ɗin. Wannan shine salo na farko. Na biyu, sai mu kalli wannan gap ɗin da idan yaro ya faɗi JAMB, menene makomashi? Mafi akasarin ɗaliban da muke da su, yaran da muke da su a jihar nan da ma arewacin Najeriya, idea ɗin ita ce idan yaro ya faɗi JAMB, iyaye za su ce a bari sai baɗi, next year a je a sake rubuta JAMB don a tai jami'a. Wannan shekara ɗaya, shekara biyu da ake tsallakewa ba ƙaramin asara ba ne da ƙalubale ga al'ummarmu na arewacin Najeriya. Mafarin kenan kafa irin waɗannan makarantun yake da tasiri. Idan yaro ya zo a irin waɗannan colleges ɗin, zai yi diploma. Diploma za ta ba shi damar da zai je jami'a. Duk da cewa Allah ya taimake mu, daga kafa tunanin muka shiga muka yi registration da duk inda ya kamata a je muka je, kuma muna iyaka ƙoƙari muga cewa mun ida kai inda ake so a kai. Mun riga mun shiga affiliation. Ban san yadda zan kira affiliation da Hausa ba.
Yarjejeniya.
Ya to yarjejeniya ko na aure ko ta kyakkyawar alaƙa a tsakanin college ɗinmu da jami'o'i a nan gida Najeriya da ma ƙasashen waje. Wanda kuma yanzu muna ta ƙara yunƙurin ƙara bunƙasa yarjejeniyarmu da wasu jami'o'i.
A yarjejeniyar farko da muka fara, mun fara ta da Alƙalam University Katsina. Consultancy services din su muka yi tattauna da su, muka suka ba mu, muka yi agreement da su, muka anshi courses ɗin da za mu je mu fara training yaran mu da su. Yin hakan zai kau da wancan gap ɗin da muke magana, wanda yaron da bai yi JAMB ba ko kuma yaron da ya faɗi JAMB, idan ya zo yi diploma a wurin mu, automatically zai samu admission zuwa jami'o'in da zai je degree cikin sauƙi. To kuma ina so ka sani, ɗaya daga cikin idea ɗin kafa wannan makarantar tamu shine ba samun takardar digirin ba, a'a, mun kalli kuma halin da ƙasarmu take ciki, mun kalli yadda duniya ke tafiya yanzu. Mafi akasarinmu yadda muka taso shine da mun yi digiri mun gama makaranta shine za mu je mu matsa fayil a hamata, muna neman offer, muna neman aiki wurin gwamnati. To mu ma muna son mu ba da gudunmuwa, muna son mu canza mu al'umma mu tunani. Shin idan yaro ya gama makaranta dole ne sai ya nemi aikin gwamnati? To muna son mu kauda ma matasan mu tunanin sai an je dole an yi aikin gwamnati. A daidai lokacin da yaro matashi ya samu admission a makarantar mu, zai yi diploma tare da mu, ina tabbatar maka kafin ya gama makarantar za mu koya mashi wani abin da zai iya dogaro da kai a kai. Ko dai abin da ya shafi harka ta kwamfuta, ko noma, ko sana'a hannu, ko ma alaƙa tsakanin ƙasashe. Akwai wani business, wani relation da ke faruwa tsakanin ƙasashe. Mutum na Najeriya zai yi alaƙa da waɗanda ke wata ƙasa kuma bisa tafarki na gaskiya da ilimi. To irin wannan techniques ɗin da irin wannan idea ɗin shi muke son muga ɗalibanmu sun kasance sun shiga gaba fiye da sauran ɗaliban sauran makarantu. Wannan ɗaya daga cikin challenge ɗin da muke son mu tabbatar da shi kenan a makarantarmu.
To a yanzu dangane da kafa irin waɗannan makarantu, musamman mutane za su yi tunanin cewa to wannan sabuwar makaranta kuma University College, kaga babban makaranta ce. So ya kamata mutane su gane ko kuma su fahimci irin inda aka dosa kuma da irin structure ɗin da aka yi domin a tabbatar da cewa wannan makaranta ta zauna da gindinta yadda ya kamata. Kamar wace irin structure kuka yi? Ƙila ya kasance an riga an samar da ƙila bayan shugaba akwai magatakarda, akwai sauran shugabanni wanda ya kamata ƙila lokacin da za a fara karatu a wannan makaranta ya kasance duka waɗannan abubuwa an samar da su.
To a ƙa'ida idan za ka kafa makaranta a bisa constitution na Najeriya na ƙasa, wajibi ne sai ka bi wasu ƙa'idoji, kuma ƙa'idojin nan gwamnati ke ba da su. Ba ka iya kafa makaranta musamman wacce ta wuce secondary school, dole sai ka bi wa'annan ƙa'idojin. Saɓanin shekarun baya da aka baro wanda kila mutum na iya laɓewa cikin ɗaki ko cikin lungu ya ce zai yi jami'a ko kuma zai yi wani satellite campus. To da an wuce wannan tsarin, da an wuce wannan yanayin yanzu. Akwai tsari na gwamnatin tarayya, akwai tsari na gwamnatin jiha wanda dole sai ka bi wa'annan ƙa'idojin. To idan ka kalli foundation da structure ɗin da muka yi, za ka yi sha'awa. Akwai abin da ake ce ma profile na makaranta. Na za mu bayyana profile ɗinmu nan ba da daɗewa ba insha Allahu. A kafafen yaɗa labarai za su ga profile ɗinmu. Idan ka ga mutanen da ke ciki a matsayin governing council, ka kalli mutanen da ke ciki a matsayin management na makarantar da qualifications ɗinsu da character ɗinsu, wannan shine zai baka sha'awa. Shine za ka tabbatar ma kanka cewa lallai wannan makaranta ta zo ne don ta tsaya, ba ta zo ne ta rushe ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Saboda haka mun shirya structure mai kyau wacce za ta ciyar da makarantar gaba insha Allah.
To kamar yadda na ji kun riga kun ɗan kamar lokacin da muka ɗan tattauna da ku, amma ba a cikin wannan shirin ba. Ka taɓa wani batu na cewa sunanta Heritage University College. To amma for the meantime kuna so ku fara da ainihin college ɗin. To me manufar ku da wannan?
Idan ka kalli ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Turai, za ka ga suna da university colleges. University college ba dole ba ne ta yi aiki na university. Za ta ɗauki fanni ɗaya, either college ɗin ko university. To mu da muka university college sai muka ɗauki college ɗin. A kan shi ne yanzu muke magana, a kan shi ne za mu yi tafiyar da al'amuran makarantar mu. Kuma shi kalma ta university a nan a wannan context ɗin ai suna ne.
Saboda haka za mu, it is more of private polytechnic. Za mu ba da diploma, kuma diploma da za mu yi da wanda muna fata insha Allahu har higher national diploma. Amma ka sani diploma da za mu yi diploma ne with innovation. Ko da za mu fara diploma ɗinmu wanda ba na affiliation da muka ɗauko yanzu daga Alƙalam University ba, to za mu yi NID, National Innovative Diploma. Ka gane? Wanda ina sa ran daga nan zuwa shekara ɗaya insha Allahu abin za ya materializing, za mu fara aiwatar da karatunmu na National Innovative Diploma. Idea ɗin a nan ita ce, kamar yadda na gaya maka a baya, ɗalibanmu ba za su gama makaranta ba face sai sun koyi wani abu innovation. Sai sun zo da wani idea, da wani concept, wani technical knowledge wanda in aka ce ma yaro zo ga offer ka je local government kai aiki, zai ce Allah ya sauke. A'a, ni ina da sana'a yi. To wannan kaɗai ke inganta tattalin arziki na duniya, ba ma Najeriya kaɗai ba. Bai yiwuwa a ce kowane ɗan adam, kowane yaro, kowane ɗalibi sai ya aiki da gwamnati. To yana da kyau a ce kamar yadda gwamnati ke ta iyakar ƙoƙari ana ƙara fahimtar da al'umma, to ita gwamnatin kaɗai ba za ta iya ba. Dole sai masu ilimi sun taso, 'yan kasuwa sun taso, kamfanoni masu zaman kansu da ma na ƙasashen waje sun zo, an kowa ya ba da gudunmuwar shi. A tabbatar da cewa an koya ma al'ummar mu sana'o'i, kowa ya dogaro da kansa. Bari in maka wani albishir. Ina da kyakkyawan zaton ɗalibanmu na farko a lokacin da suka samu admission suka fara karatu, za mu kai su demonstration farm ɗinmu. Za mu tabbatar da cewa waɗanda suka yi zaɓi harkar gona, kila ɗalibi ya iya noman cucumber ko ya iya noman citta a ƙofar ɗakin shi, ba a gona ba, a ƙofar ɗakin shi. Na san da yawa za a yi ta mamaki a ce ya za a yi noman cucumber ƙofar ɗaki. To noman cucumber har cikin ɗaki ana yi, ba ma ƙofar ɗaki ba. To za mu koya ma ɗalibanmu ire-iren wa'annan concept ɗin na wannan noman na zamani, mu koya musu harkokin computer and internet services na zamani, abubuwan da ba a saba da su ba za a gansu practically. Duk da ire-iren wa'annan ƙananan sana'o'i waɗanda in suka yi girma suka yi transforming ɗinsu za su kasance su ne manyan sana'o'i. Remember, wannan shi ke inganta tattalin arziki na ƙasa, kowace ƙasa ce. Ba yiwuwa a ce kowa ya zo dunƙule hannun shi ya zauna, ni offer nake jira, sai gwamnati ta ba da albashi kana za mu samu albashi, sai allocation ya zo daga Abuja kana za a biya albashi sannan za a yi surviving. Ba zai yiwu ba. Tun daga makaranta ya kamata kowane yaro, kowane ɗalibi ya zaɓa ma kanshi irin trade ɗin da yake son ya ɗauka a rayuwar shi. Ina son mu ɗauki ilimi na jami'a, ilimi na makaranta a matsayin abin da za mu yi don wayewa. Mu yi ilimi don mu waye, mu yi ilimi don mu iya magana da mutane, don mu iya cuɗanya da al'umma, mu yi ilimi don mu inganta rayuwarmu, siyasar mu ta inganta, tattalin arzikin mu ya inganta. Ba mu yi ilimi don neman offer ba. To wannan idea ɗin ita ce muke son mu kawo, mu kashe wannan gap ɗin na neman ilimi da neman offer. To wannan shine idea ɗin.
To, ka taɓo maganar, ko in ce mun taɓo maganar foundation, wato digi da ya kamata a yi ma abu idan za a kafa shi yadda zai zamanto ya yi ƙarko kuma ya zamanto ya ɗore kamar yadda ake buƙata. Na ga wasu makarantu a can baya sun samu irin waɗannan matsaloli. An daɗe da kafa su, sai bayan shekaru aka gano cewa wasu kwasa-kwasansu da yawa ba a yi accreditation ba. Ya kasance mutane sun yi karatu, bayan sun gama da shekaru da dama suka zo suka gane cewa to ashe kwasa-kwasan da suka karanta ma ba a yarda da su ba. Don haka sun zama kamar sun yi aikin banza, sun yi aikin baban giwa. Waɗannan certificate da suka samu ba su da wani amfani. Wani irin foundation kuka yi domin ku tabbatar da cewa ba a samu wannan matsala ba?
Shine na gaya maka a ɗazu, irin wannan era ɗin ya wuce. Babu shi yanzu. Kun ban tunanin za a iya yin shi a yanzu a doron ƙasa ko a nan Najeriya. Komai yana bisa iska, komai yana bisa intanet. Idan kana neman bayani akan University of Abuja, da ka yi googling University of Abuja za ka ga cikakken bayani a kanta. Kamar mu yanzu da muka yi affiliation da Alƙalam University, dukkan abin da kake nema akan Alƙalam University Katsina Da kai googling za ka same shi. Kuma idan Alƙalam University is accredited, is accepted by the federal government, ina jin ba ɓoyayyen abu ba ne. In ma Alƙalam University ba yardajjiyar makaranta ba ce ga gwamnatin tarayya, ba ɓoyayyen abu ba ne, kowa ya sani. To saboda haka, in as long as makarantun da muka yi affiliation da su a makarantu ne waɗanda gwamnati ta aminta da su, na gwamnati ne ko kuma na 'yan kasuwa ne masu zaman kansu ne kai, babu dalilin da zai sa a ce wani ya ɓoye gefe guda ya ce je wani abu wanda ya saba ma dokar ƙasa ko ya saba ma dokokin ilimi. Amma wuce wannan sakarcin yanzu ba a yin shi gaskiya.
To yanzu kenan ba dole ba ne kenan sai kun zamanto kun samu accreditation daga kamar irin hukumar nan ta NBTE haka, tunda kun yi magana kamar polytechnic ne za ku yi running National Board for Technical Education, kila akwai buƙatar za ku ɗan yi wani abun nan, wata alaƙa da su.
A yayin da muke son mu tabbatar da National Innovative Diploma tamu, to wajibi ne sai mun gama bin duk process inda muke son mu bi tsakaninmu da NBTE. NBTE in ta bamu license, shine za mu fara aiwatar da National Innovative Diploma. Amma a yanzu magana da muke, muna maganan affiliated diploma ne tsakaninmu da Alƙalam University Consultancy Unit, wanda ina da kyakkyawan zato daga nan zuwa shekara ɗaya, kamar yadda na gaya maka, insha Allahu wancan tsarin na bin NBTE da mu samu license ɗinsu kuma mu fara aiwatar da National Innovative Diploma na lokacin da zai aiwata, insha Allah.
To yanzu akwai wata tambaya da wani mai suna Sabi'u daga Ɗan Dagoro yake yi, inda yake tambayar cewa wani waje makarantar take kuma nawa ne kuɗin registration?
To makarantar mu tana nan a kusa da Waterboard GRA. Akwai makaranta Fatima Shema Primary School wacce 'yan Chinese suka gina a jihar Katsina. To a nan ne za mu gudanar da karatunmu cikin wannan makarantar. Sannan ana sai da form na diploma program ₦3,000, sannan postgraduate diploma program ₦5,000. Sai kuma registration fees, ɗalibin da zai yi karatu a science courses kamar public health, computer science, to kamar law, kuɗin registration ɗinsu is ₦45,000 a shekara. Sannan ɗaliban da za su yi other courses irin na social sciences, su ne kuɗin registration ɗinsu ₦35,000 a shekara, 'yan diploma kenan. Sannan 'yan postgraduate diploma, wanda zai yi sciences, kuɗin shi, registration fees ɗin shi ₦100,000 ne. Amma wanda zai yi other courses kamar social sciences, art and social sciences, kuɗin registration ɗin shi shine ₦80,000, overall kuɗin registration ɗin shi wanda ke postgraduate diploma. Mai diploma kuma ₦45,000 da ₦35,000, sciences da kuma art and social sciences. Ina fatan al'umma sun fahimci da adireshin mu da kuma yadda kuɗin mu suke.
To ga wani kuma, Abdulwahab Salisu Kaduna, wanda shi kuma yake cewa lalle kafa makarantu masu zaman kansu abu ne mai kyau. To amma ya ce inda gizo ke sakar shine batun matsalar tsaro da ke addabar ƙasar nan, musamman nan arewacin Najeriya, inda aka ga cewa lokuta daban-daban an farma ɗalibai, an kwashe su, an je an azabtar da su, wasu ma an kashe su. Ya ce to wani tanadi kuka yi na tabbatar da tsaro ga ainihin masu sha'awar karatu a makarantar ta?
To ina roƙon Allah ya tabbatar da tsaro a duk faɗin ƙasarmu baki ɗaya. Amma idan ka kalli matsalolin tsaro a ƙasarmu, a nan jihar Katsina, ai ba ko ina bane ke da matsalar tsaro. Wasu ƙananan hukumomi ne, wani belt ne, waɗannan ƙananan hukumomin suke da wannan matsalar tsaron. Makarantar nan cikin garin Katsina take. Cikin garin Katsina kuma bamu da wata barazana ta tsaro. Saboda haka duk wanda ke karatu a cikin garin Katsina is safe gaskiya. Muna da jami'o'i kusan guda biyu a cikin garin Katsina ko uku, har da National Open University. Muna da Federal College of Education, muna da Polytechnic, muna da ICT Center. Yanzu kuma ga Heritage University College, ga Cherish, ita ma tana Katsina. Dukkan su ba mu taɓa samun wata barazanar tsaro ga ɗaliban waɗannan makarantun ba. Actually ba wani barazanar tsaro, musamman waɗanda ke cikin garin Katsina. Gaskiya ba mu da wata matsalar tsaro. Su ma wa'yancan da ke gefen Katsina inda ake wannan rigingimin.
Wannan rashin inda muke fama da barazanar rashin tsaro, duk da cewa ana iyaka ƙoƙari, gwamnati na iyaka ƙoƙari, to ka sani yana ɗaya daga cikin idea ɗin da ya sa muka introducing diploma in security studies. Yana da matuƙar kyau mu zama abokanan hulɗa na gwamnati, gwamnati ta zama abokanan hulɗar mu. Mu ba gwamnati shawara, sannan kuma gwamnati ta ba mu goyon baya ga irin abin da muke son mu aiwatar na alkhairi. A yadda tsarin ƙasarmu yake yanzu, yana da matuƙar kyau a ce dukkan jami'o'i, kamar yadda NUC ta yi ta sa doka dole sai an kowane ɗalibi ya karanci entrepreneurship study as kila subsid course ko kuma GSP course. To yana da kyau a ce security studies ma an sa shi cikin irin wannan tsarin. Idea ɗin a nan shine kowane ɗalibi zai san, zai karanci hanyar da zai kare kanshi da hanyar da zai kare ƙasar shi ko ya kare maƙwabtan shi da ma al'umma da ke kusa-kusa da shi. Wannan shine idea na karanta security studies. Idan baka da idea, baka da knowledge, baka da technical know-how na yadda zaka iya kare al'umma, ka kare kanka, ka kare, to shikenan sai mu ta faɗa mu rashin tsaron, mu ta faɗawa rami, ana danne mu, mu ta faɗawa kaza. To ba ƙasashen duniya da yawa ɗalibai kowace makaranta zaka ga suna kallon peculiar matsalar ƙasar, sai su kawo study wanda 'yan ƙasar za a tursasa su su koyi irin wannan abin don kawo ƙarshen irin wannan barazanar. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka introducing diploma in security studies, wanda ina tabbatar maka ba da daɗe wannan ba, ku za ku raka mu mu ziyarci jami'an tsaro na jihar Katsina don neman cikakken goyon bayansu da haɗin kansu. Mu ziyarci hukumomin gwamnati waɗanda harkar tsaro ta shafa, musamman daga wannan department ɗin na diploma in security studies, don neman goyon bayansu da haɗin kansu, don neman shawarorinsu, mu ma mu ba su shawarorinmu. Ina tabbatar maka al'umma za su yi Allah san barka ga kafa wannan jami'a, wannan makarantar da muka yi da ma kwasa-kwasan da muka kawo, insha Allah.
To akwai Abdulmajid Suleiman da Idris Aliyu da kuma Lawal Musa. Sai dai dukkan su tambayar da suka yi ka riga ka amsa ta, domin tambaya suke akan ina makarantar take da kuma adireshin ta. Don haka su an riga an ba su ansa. Sai kuma Dalhatu Hamza Rabi'u wanda ke tambaya cewa wane course da wane course ne za a fara da shi.
To, Wato cikin courses ɗin da za mu yi, na ɗaya, ina fatan al'umma suna sauraren mu, akwai postgraduate diploma in education, akwai postgraduate diploma in public health, postgraduate diploma in public administration, postgraduate diploma in business administration, postgraduate diploma in international relations, da professional diploma in education. Sai kuma diploma in entrepreneurship studies, diploma in public health, diploma in health information management, diploma in computer science, diploma in public administration, diploma in business administration, diploma in accounting and auditing, diploma in security studies, diploma in Islamic studies, diploma in Arabic language, diploma in English language, and diploma in law. Wa'annan su ne courses ɗin da za mu fara da su insha Allah.
To alhamdulillah. Sai wannan Salisu Umar Kiru, shi cewa wai yana son shiga.
Muna mai barka da zuwa.
Sai kuma Umar Gambo Dan Haƙo, shi ma yana tambayar inda makarantar take. Kuma ina ganin in ba dai wani ƙarin bayani za ka yi ba.
Makarantar tana nan GRA kusa da Water Board, da an tambayi Fatima Shema Primary School, inda makarantar da an ce makarantar da 'yan Chinese suka gina a jihar Katsina, to ita ce makarantar da za mu nan ne za mu yi karatu. Sannan ga duk wanda ke buƙatar sayan form, ko a tuntuɓe mu a nan makarantar, ko a tuntuɓi wayoyin lambobin wayoyin da muka sa a bisa flyer ɗinmu, ko kuma a tuntuɓi gidan talabijin da rediyo na Jakadiya da ke nan a Katsina.
To ko akwai wani shiri da kuka yi dangane da registration? Kun dai san yadda yanayin matsin tattalin arziki yake yanzu. Yana biting hard akan kusan kowa.
To.
Akwai wani tsari da kuka yi yanda kila idan mutum yana sha'awar ya shiga makarantar nan kila a ce ba sai ya kawo duka gaba ɗaya lokaci guda ba, kila a ce yana iya kawo ko 50% ko 30%.
Zai samu abin da sauƙi? Har na ƙagara in ansa wannan tambayar. Yana ɗaya daga cikin tsarin da muka yi gaskiya. A lokacin da muka baka admission letter, za kuma a baka takardar yadda za ka yi registration da account number na Jami'ar Alƙalami University Katsina, wanda mun yarda mun amince a matsayinmu na Heritage University College cewa idan za ka raba kuɗin makarantar nan kashi uku ne, ka biya kashi ɗaya yanzu, kashi ɗaya kila wani wata ko bayan wata ɗaya da ɗan rabi haka, sannan ran da za a rubuta jarabawa bai kasance dai ka da biyan kuɗin makarantar ka. Abin da kaɗai ke ba za na san ba za mu iya lamincewa ba shine a ce ka yi jarabawa a bisa bashi. To muna son mu ga cewa daidai lokacin da za a yi semester exams ka gama biyan kuɗin registration fees ɗinka. Amma inda za ka raba shi gida uku, ka kawo mu tela guda uku ta cewa ka biya kuɗin nan sau uku a banki, a yi verifying, computer ta nuna mu ka biya, lafiya lau, ba wani abu insha Allah. Ai mun san halin da muke ciki, mun san halin da ƙasar mu take ciki da kuma matsin tattalin da ma duniya take ciki. Wajibi ne mu a shirya hanyar da za mu sauƙaƙa ma al'ummar mu. To yadda muka sauƙaƙa, mu ma muna roƙon Allah ya sauƙaƙa mu, Allah ya sanya mu hannu cikin wannan al'amuran.
Amin. Sai kuma batun ita wannan makaranta, ga ta dai kun kawo ta Katsina. To akwai wani tunani da kuka yi na cewa ƙila kwasa-kwasan da kuka bullo da su ana da buƙatar su sosai, musamman a nan jihar Katsina, duk da cewa karatu shi ba wai na wuri guda ne ba. Karatu ana yin shi ne kila ba don ci gaban ka kai kaɗai ba, kila don ci gaban al'umma baki ɗaya, duk ƙasan ma baki ɗaya. So kuna ganin akwai wani tasiri da kwasa-kwasan da kuka zaɓo za su yi wajen taimakawa wajen ci gaban jihar Katsina?
Sosai, sosai. Idan ka kalli, bari mu koma ma diploma programs ɗin, za ka ga akwai diploma in entrepreneurship studies. Shine can dai magana daga farko cewa muna buƙatan idan ɗalibi ya gama karatu, ya gama diploma wurinmu, sai a ce zo ga offer a local government. To yaro ya ce a ni ban yi saboda na san yadda ake neman kuɗi, na san yadda ake girbin abu kaza a kasuwa. To idea ɗin ita ce, na san yadda matsin tattalin arziki yake musamman a jihar mu da kuma ƙasar mu baki ɗaya, wanda kuma duk ya biyo bayan rashin orientation da ba a samu tun asali ba na yadda za a al'umma za su fita ga hidima ta kasuwanci better than hidima ta aikin gwamnati. Inda tuni mu ta buga mamu cewa lallai mu tafi ga harkar kasuwanci, to tuni da mu wuce haka. Da kila yau za a riƙa kwatanta mu da wace jiha ce za mu kalli kanmu, bari mu kalli jihar Lagos. Da kila an fara kwatanta mu da jihar Lagos. To ba idea ba abin da muke buƙata a ce kullum saboda muna kusa da boda sai mun importing kaya mun shigo da shi ba. Kullum mu ne kaskantattu saboda tattalin arzikin mu muke lalatawa wurin shigo da kaya. A'a, mu muna buƙatar a shirya hanyar da za a yi kasuwanci, genuine kasuwanci, ko production ko sales and services. Wannan shine kaɗai kasuwancin da zai iya kawo mu al'umma zaman lafiya. To shi yasa muka introducing entrepreneurship studies. Sannan security studies, na ga maka bayani a baya, muna fama da barazanar tsaro a jihar Katsina. To ya ba za mu yi introducing security studies ba? Yana da kyau ma a ce har Jami'ar Umaru Musa Yar'adua University da Alƙalami University da Federal University Dutsin-Ma da sauransu sun yi introducing degree in security studies. Saboda wannan barazanar tsaron al'umma, dukkan ɗaliban da ke gare mu a jihar Katsina ya kamata a cusa ma kowa tunani da ilimin yadda zai kare kanshi, zai kare makwabtan shi, zai kare al'ummar shi da familin shi da society baki ɗaya da ma ƙasar baki ɗaya akan harkar tsaro. Kuma harkar tsaro ba harka bace ta gwamnati kaɗai. Kamar yadda harkar ilimi baka da gwamnatin da za ta iya ɗaukan matsayin harkar ilimi ga hannunta ita kaɗai, ta ce tana son ta ciyar da ilimi gaba ta kai inda ake so, ba yiwuwa. Dole sai masana ilimi sun shigo ciki, su ma sun ba da gudunmuwarsu, 'yan private organizations su shigo, ƙungiyoyin ƙasashen waje su shigo, sana ilimi ya kai inda ake so a kai. Hakan matsalar tsaro dole sai al'umma da yawa sun shigo cikin hidimai. Matsalar tattalin arziki dole sai al'umma da yawa sun shigo ciki. Yana ɗaya daga cikin idea ɗin da ya sa muka yi introducing diploma in security studies.
Banda nan ka kalli diploma in Arabic and Islamic Studies, yana ɗaya daga cikin passion ɗina. Ni ma zan shiga makarantar, ni ma zan yi karatu a Department of Arabic. Ina da sha'awar yadda nake iya Hausa, ina iya ina Turanci, don Turanci na karanta, sannan ina son a ce na iya Larabci. Yana ɗaya daga cikin abin da nake fatan in Allah da daga nan zuwa shekara ɗaya, shekara 2, in Allah ya so ya yarda, baki na sai ya zama fluent da yaren Larabci.
Allah sa.
To kaga zan inganta harkokin addini na, zan ƙara sanin addini da sauransu. To banda shi akwai sauran courses ɗin da in ka je jami'o'i ko suna digiri akan wa'annan courses ɗin, su business administration, su accountancy da sauransu. Kuma ka kalli public health. Public health ina buƙatar shi ake har yanzu. Duk wata NGO da za ta zo ƙasar nan tana son ta ba da gudunmuwa wajen tabbatar da kiwon lafiya da sauransu, masu public health suke nema. Za ka ga likitoci, medical doctor ya je yana karatu in public health. Muna tare da su a Maryam Abacha American University, muna tare da su a wasu jami'o'i. Duk wanda ya karatu a wani fanni so ke je public health nan ya shiga cikin wa'in tsarin. To saboda haka introducing diploma and postgraduate diploma in public health da muka yi zai ba da matuƙar ci gaba a jihar Katsina insha Allah. Ba ma jihar Katsina ba, entirely Nigeria baki ɗaya.
To da a ƙarshe ina son in ɗan taɓa wani abu, maganar maƙwabtaka.
Na.
Sai zama abu na ƙarshe da za ka ɗan yi magana akai ko kaɗan da brief. Muna maƙwabtaka da ƙasar Nijar. Mu kuma kusan harshen mu da official language mu shine Turanci. To amma kuma ita maƙwabtaka abu ne mai mahimmanci. Kuma akwai hanyoyin da ake bi domin inganta wannan maƙwabtaka da kuma dangantaka da shi maƙwabci. Akwai wani shiri da kuke na ganin cewa kun kawo ko da kwas na Faransanci ne domin ƙara inganta wannan maƙwabtaka da mu da ƙasar Nijar?
To ya ka ƙara ankarar da mu yanzu daga wannan magana. Duk da cewa muna hulɗa da ƙasar Nijar sosai, ka san akwai bilateral relations tsakanin Najeriya da Nijar, kuma mai ƙarfi ne relation ɗin. A ɓangaren ilimi ma akwai agreement tsakanin Najeriya da Nijar a ɓangaren ilimi, akwai wannan relation ɗin tsakaninmu. Sannan ɗaya daga wasu daga cikin jami'o'in da muke hulɗa da su akwai su a Nijar, na 'yan Nijar ne. In ka kalli Maryam Abacha American University, Nijar take, duk da cewa 'yan ɗan Najeriya ke da ita. In ka kalli Al-Nahda University, Nijar take, kuma dukkan su makwabtanmu ne. To wannan makwabtakar da waccan alaƙar da ke tsakaninmu da waɗannan jami'o'in ta ƙara yanzu ka ankarar da mu, ka ƙara ba mu shawara, kamar ka ba mu shawara ne za mu diba yiwuwar introducing diploma in French language kamar yadda muka kawo English da kuma Arabic language. Insha Allah za mu yi haka insha Allah. To sai dai ba za mu ci yanzu yanzu ba, saboda gaskiya tsare-tsare sun yi nisa yanzu na wa'annan courses ɗin da za mu yi yanzu na farko. Sai dai kila ko next session insha Allah muna da kyakkyawan zato registrar ɗinmu zai shiga gaba wajen tabbatar da wannan, aiwatar da wannan course ɗin da za a kawo da ma wasu courses ɗin ya insha Allah.
To a ƙarshe, precisely kamar wane lokaci ne kuke ganin za ku fara wannan karatu? Kuma sa
Insha Allah bayan sallah da sati 2 muke son a fara shiga class, don already form ɗinmu ya tafi, ana ta sai da form, mutane suna ta applying, kuma sati mai zuwa in Allah ya so muke sa rai za a fara releasing admission letters. Saboda haka da an gama hutun sallah, bayan sati 2 insha Allah muke sa ran za a fara karatu.
To shi kenan, jama'a masu kallon mu, ƙarshen hirar mu kenan ta musamman da shugaban makarantar Heritage University College da ke Katsina, wato sabuwar makaranta wadda aka kafa ba da jimawa ba, da kuma ake sa ran za ta so mu gudanar da harkokin karatu nan da bayan sallah insha Allahu. Kuma a madadin shi shugaban wannan makaranta, wato Dr. Mustapha Radda, sai Jakadiya TV da ta kawo muku wannan hira, sai ni kuma Murtala Sani Malumfashi da na gabatar da wannan shiri. Assalamu alaikum.